Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alhamdulillahi ala kulli hal. Babu shakka abin da zan faɗa a madadin hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Profesa Sheikh Profesa Abdullahi Sa'ad Pakistan, da kuma babban sakatare na hukumar, shine Malam Muhammad Abba Ɗanbatta, da daraktocinsa da dukkanin masu ruwa da tsaki na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, wanda ta haɗa kowane ɓangare, da kuma mu dakarun rundunar hukumar Hizba da kowa da kowa, muna yi wa 'yan uwanmu musulmi mahajjata maniyata waɗanda suka fito daga jihar Kano, muna taya su ko muna taya juna alhini, muna taya juna jimami, muna taya juna wato tausasawa ga wannan ƙadiyya da ta faru ta waƙi'a wanda ya sabbaba rashin tafiyar mu aikin haji domin ba da fardi na aikin haji. Wannan kalmar ita ce kalma da zan fara faɗa da cewa al'amarin aikin haji, kamar yadda muke ta sanar da alhazanmu a guraben bita cewa su sani hukunci ne na Allah, kira ne na Allah, lokaci ne, shekara ce, duk yadda ka kai ga shirinka, in Allah bai kaddara maka wannan ba, sai Allah ya kawo wani sababi da wani dalili abin ya riga ya faru. Da yawa mun ga mutanen da sun ɗaura ɗamarar aikin gaba ɗaya, har ma sun yi shirin duk shiri, sun je ziyara, daga ziyara cikin kwana hudun nan da ake yi a nan wasu bayin Allah suka ajalinsu ya zo, ba su iya zuwa Makkan sun karasa aikin ba, a nan aka binne su a Baki'a. Ko a wannan shekara an samu wanda suka yi wannan. Mun ga shekarun da an samu mutanen da duk shirye-shiryensu sun yi sun gama, har ma sun je, an je maka ma, amma rana ta 8, ranar tarwiya da ake shirye-shiryen za a fito, a lokacin ajalinsu ya cika. Lalle wannan zai tabbatar maka, zai tabbatar mana cewa aikin haji kira ne kuma lokaci ne wannan. To alhamdulillah, babu shakka kayi tambaya mai kyau kuma kayi tambaya akan gaba. Akwai hadisul qudusi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi daga Anas bin Malik, yake cewa Annabi alaihi salatu wa salami yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce, shine manzon Allah ya ce Allah ya ce, kuma ba Qur'ani ba, to hadisul qudusi ya ce man hamma bi hasanatin falam ya'malha kataba Allahu indahu hasana kamila. Duk mutumin da yayi niyyar yin aiki kyakkyawa, shine hasana, falam ya'malha, sai bai aikata ta ba, amma duk niyyar mai kyau ta yi, to kataballahu indahu, Allah zai rubuta masa hasana kamila. Ita kuma in aka ce hasana kamila, ita kaɗai tana ɗauke da lada 10. Lada 10 nan kuma ana ninka shi zuwa ninkin ba ninkin, domin Allah maɗaukin sarki ya ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Duk mutumin da ya zo da lada hasana guda ɗaya, to yana da ninkin ta guda 10. Wannan ninkin za a dinga ninka shi. Saboda haka a nan ɓangaren wannan kyakkyawan niyyar su ta shigo a ciki. Sannan Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana a cikin suratul Nisa'i aya ta 100, inda yake cewa wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma adrakahu al-maut fa waqa faqad waqa ajruhu ala Allah. Ma'anarsa, Allah maɗaukin sarki ya ce duk mutumin da ya fita daga gidansa muhajiran ila Allah, zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sai mutuwa ta riske shi kafin ya kai ga cimma inda ya je, to ladansa, cikakken ladansa ya tabbata ga Allah. Wannan ya faru ne ga wani sahabi na Annabi alaihi salatu wasalam wanda ake kiransa wato Damrata bin As, ko kuma Damrata bin Ais, ko Ais bin Damra, duk ana kiransa. Lokacin kuma daga kabilar Bani Khuza'a yake. Lokacin da ayar hijira ai hijira ta sauka, sai ya ce gashi ba ni da lafiya, amma ya ce da jama'ar sa ku ɗauke ni akan gadon rashin lafiyar a yi wannan hijirar da ni. Ilaiku suka yi masa hakan, suka ɗauke shi, ana tafiya da shi, an zo daidai Tan'im wajen Masjid Aisha, sai ajalinsa ya zo. To a wannan a dalilinsa Allah ya saukar da wannan aya, a dalilinsa cewa duk mutumin da ya fita zai wani aikin alkhairi, sai wani dalili ko wata rashin lafiya ko wani abu ya afku, to ladansa ya tabbata ga Allah. Don haka waɗannan bayan Allah, mu zan ce da mu gaba ɗaya, in Allah ya da muna da kyakkyawar ja'in Allah maɗaukin sarki ya karɓi mana. Kai ga wani ma kuma bayan an je yaƙin Tabuka an dawo, jama'a sun ji jiki, an kusa shiga Madina, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya tsaye da sahabbai, Sai ce, kun ga tafiyan nan da kuke yi, ba ku taka wani taku na yin tafiya ba, ba ku yanke daji kuna yin tafiya ba, face akwai waɗansu bayan Allah suna Madina, kuma duk suna tare da ku a cikin wannan yanayin, a cikin lada. Sai sahabbai suka yi mamaki, suka ce, ya Rasulullahi, wahum bil Madina? Ya ma'aikin Allah, su da suna Madina? Ya ce, na'am, wahum fil Madina habasahumul uzur. Ya ce ƙwarai kuwa suna Madina, uzuri ne ya tsare su. Kasancewar wani uzuri ya tsare su, kuma uzurin na himmar al'umma ne, to ba zai hana su a ba su ladan ba. Da haka manzon Allah ya yi musu albishir da cewa suna cikin wannan lada. To irin waɗannan hadisan da waɗannan ayoyin suna nuna cewa wallahi mutum ya kwantar da hankalinsa. Alhazanmu, Allah maɗaukakin sarki zai ba ku kamar ladan kun yi aikin hajjin, sai dai kawai wannan ba zai ɗauke musu hajji na farilla ba. Alhamdulillah, ai kaga mataimakina yana can, sannan mataimakin sakatare na malaman bita shi ma yana can, sannan mataimakina a hukumar Hizba mai kula da ayyukan operation shi ma yana can, sannan mataimakiyata a ɓangaren Hizba ita ma tana can, sannan wasu daga cikin ɓangaren malaman bita duk suna can. Kuma za mu tsarin aikin bita shi jadawali ne, tsarawa ake yi. Ranar tarwiyya, ranar 8 ga wata, ga abin da za a yi. Ranar Arafa ga abin da za a ita ce rana ta 10. Sannan ranar da ake kiranta yawmul qar, ita ce ranar 11 ga wata, shi ma ga abin da za a yi. Sannan yawmun nafarin awwal shine ranar da ake fara barin Mina, shi ma ga aikin da za a yi. Sannan yawmun nafarin thani ga mutanen da suka yi jinkiri, duk ga da za a yi. Saboda haka aikin mu gaba ɗaya a cikin jadawali yake. Kuma abin sha'awa, tun daga wannan abin da ya faru, tuni mun sanar da su su sa bayin Allah nan gaba ɗayan mu a cikin addu'a. Kuma muna a yanzu magana da muke, muna tattauna da su cewa sun ji rashin jin daɗi, amma wallahi mu kwantar da hankalinmu, duk alhazan jihar Kano suna yi wa alhazan da ba su tafi addu'a ba. Wannan ya faranta mana, kuma dukkanin alhazai su ji wannan kalmar cewa wallahi ku yi Allah godiya. Akwai hikima ta Allah da ya hukunta haka, bai hukunta za mu ba ne. Duk san tafiya ai ba ku fi wato mu a ƙashin kanmu a ce mun samu, domin bayan san mu sauke nauyin akwai kuma amana ta al'umma. Amma ku duba, shugaban hukumar jin daɗin alhazan shi kansa Sheikh Sal Pakistan yana ƙasa, bai tafiyan nan ba. Shi kansa a sakataren zartarwar gaba ɗaya, Malam Muhammad Abba Dambatta, shi ma yana nan. Daraktoci ga ɗaya daga cikin muna tare da shi, dat gaba ɗaya shi ma bai tafi ba. Ga membobinsu gaba ɗaya su ma ga su. Yanzu ga Malam Gwani, shi ma muna tare da shi. Ga PRO na ɗayan da na biyun duk gaba ɗaya duk ga mu ga su. Saboda haka wannan za ku san waƙi ba ku kaɗai ba, kuma wannan mu a ce mun zo mun tafi mun bar ku, ba za mu ji daɗi ba alhazai. Wannan ta sa muka fifita, muna da damar da za mu ce a dakatar da jirgin, a cire mutanen, mu mu shiga mu, amma ba za mu yi haka. Kai ma da kake a nan, inda za ka tari saitin wannan lokacin, kamar yanzu kaga ana nan ana dab da tashi yanzu wajen ƙarfe 7 kenan yanzu ta can kusan an fara shirin barin filin Arafa. To kai ma daga nan ka ɗaga hannu kai wani addu'a, addu'a ka za ta shiga, balantana kai da kake cikin farfajiyar filin. Da haka muna kira ga alhazan nan, muna kira ga bayan Allah suke a can, Allah dan karmacin ka dan afuwarka, Allah ka biya mana bukatunmu. Bayan Allah nan da suka samu kansu a cikin irin wannan, muka samu kanmu a ciki, Allah ka huci zuciyarmu. Allah kar ka ba shaidan dama yi wasa da zuciyarmu har mu furta wani abu wanda zai bata ladanmu. Allah kar ka jarabe mu da wannan. Allah dan karamcin ka dan afuwarka ka sa muna da rabo a shekara mai zuwa. Allah kai ne mai yi, Allah kai mana. Allah halin da muke ciki na kunci da matsi da sace-sace da kwace-kwace da ake yi da kashe-kashe, Allah dan karamcin ka mun tuba, Allah ka yayi mana. Allah ka dawo mana da amnu da salam a cikin ƙasar mu Najeriya. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah abin da muka yi ka jarrabe mu da irin wannan, Allah mun tuba, Allah kar ka sake jarraban mu. Hukumar jin daɗin alhazan gaba ɗaya, Allah ka agaza mana, Allah ka taimaka mana. Dukkanin ma jihar a Najeriya gaba ɗaya, bayan Allah da ke cikin kunci na talauci da matsi, Allah kai mana maganin sa. Allahumma lakal hamdu kullu, lakal mulku kullu, biyadikal khairu kullu, ilayka yurja'u al-amru kullu, alaniyatuhu wa sirru, lakal hamdu hatta tarda, lakal hamdu idza radita, lakal hamdu ba'da rida, lakal hamdu ala kulli hal. Malam Gwani, sai kai mana.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.